Ba shawarar wanda aka nema sanda za a janye tallafin man fetur. Ba shawarar wanda aka nema sanda za a ruguza darajar naira. Ba shawarar wanda aka nema da aka tasamma yaƙi da Nijar. Ba shawarar wanda aka nema da aka tasamma ƙaƙaba mana dokar Samowa. Ba shawarar wanda ake so yanzu da ake so a yi wannan dokar ta haraji. Kuma wannan somin taɓi ne. Abubuwa suna nan a kan layi, kuna kwantar da rigima ɗaya wata za ta ɗago kai, kuna kwantar da ɗaya wata za ta ɗago kai. Amma kamar yadda na yi wa Dr. Shamsuddin nasihar cewar da a rasa duka gwanda kaɗan, to kada mu gaji da cewa duk sanda wani abu ɗin muka ga zai cutar da mu, ai cara ɗin, saboda jifa-jifa yana amfanarwa. Wannan carar ce ta sa ba ma yaƙi da Nijar yanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaisuwa ta musamman ga jagoranmu Dattijo Alhaji Gidado Muktar, wanda ya bani umarnin lallai na zo wannan taron, duk da cewar ni ma na kira wani taron ƙarƙashin ƙungiyar da nake jagoranta ta Triple IT. Yanzu haka suna BUK Old Site ana yin taron, amma saboda ba zan iya gujewa umarninsa ba, na haƙura na bar nawa taron na zo nan. Amin malam. Gaisuwa ta musamman ga Profesa Kabiru Isa Ɗandago, wanda lokacin da aka ɗan fara haya-haya game da wannan dokar, na ruga gare shi na ce ya min lacca a kan dokar nan. Ina son zan yi maganarta a shirina na zube ban ƙwarya. Kuma ya bani ilimi mai ɗimbin yawa. Allah ya saka mar da alheri. Shi ya sa sai na riƙa mamaki lokacin da wani ɗan majalisa ya riƙa kumfan baki cewar mutane suna magana a kan dokar ba tare da ilimi ba, ba tare da cewa su gwanaye ne ko ƙwararru ne a fannin haraji ba. Sai na mamaki, na ce Allah sarki, ko yana da masanin harajin da ya fi nawa? Wanda jami'o'i uku suka ba shi maƙamin profesa daban-daban. Jami'a ɗaya bayan ta duba rubuce-rubucensa a fannin accounting, ta ce ya isa ya zama profesa. Wata jami'ar ta duba rubuce-rubucensa a fannin finance, ta ce ya isa ya zama profesa. Wata jami'ar ta duba rubuce-rubucensa a fannin haraji, ilimin haraji, ta ce ya isa ya zama profesa. Amma kawai wai sai suka ɗauka da ka muke magana, su ne kawai suka sani. Allah ya sauwaƙe. Dr. Shamsuddin, ina rarrashin ka game da ƙin ɗaga wayar 'yan jarida. Ka yi haƙuri, yawwa, saboda karantarwa ce. Malami baya fushi ya ce saboda ba a yi aiki da ilimin da i bayar ba ya daina bayarwa. Kuma mafi amfanin abin da kake koyarwa ya fi taimakawa na ƙasa akan na sama. Su wani lokacin ba ma sa sauraro, in sun saurara wani lokacin ba sa fahimta, in sun fahimta sau da yawa ba sa aiki da shi. Amma waɗannan na ƙasan da suke sauraron ka, za ka yi mamaki ranar da aikin zai taso na wannan ilimin, kai ta tara musu shi. Kuma maganarka ta cewar da an gayyato wani wanda yake jin zai kare Dokar ai ba zai ma zo ba, ba za su zo ba. Baka ga waɗansu har canja wurin biki suka yi ba saboda sun san abin da suka taka? Biki ma ba za su iya zuwa su yi shi zaman lafiya ba, sun san me suka tsokana. Ko ka an gayyato su ba za su zo ba. Saboda haka kar ka damu da a ce saboda ba mu zama proactive ba, don haka ba za mu zama reactive ba. Gwanda wato in ba za ka samu abin da ba za ka same shi duka ba, ka samu kaɗan. Allah ya agaza mana. Ba wani dogon bayani zan yi ba, illa cewar tsari na dimokuraɗiyya an kyautata masa zato na cewar wato al'umma za su zama suna da ta cewa ba kawai wajen samar da shugabanci ba, amma wajen gudanar da shugabanci a abubuwan da suka shafi rayuwarsu na yau da kullum. Amma a Najeriya sai muka ga ba haka ba ne. Ba shawarar wanda aka nema sanda za a janye tallafin man fetur, ba shawarar wanda aka nema sanda za a ruguza darajar naira, ba shawarar wanda aka nema da aka tasamma yaƙi da Nijar, ba shawarar wanda aka nema da aka tasamma ƙaƙaba mana dokar Samowa, ba shawarar wanda ake so yanzu da ake so a yi wannan dokar ta haraji. Kuma wannan somin taɓi ne. Abubuwa suna nan a kan layi, kuna kwantar da rigima ɗaya wata za ta ɗago kai, kuna kwantar da ɗaya wata za ta ɗago kai. Amma kamar yadda na yi wa Dr. Shamsuddin nasihar cewar da a rasa duka gwanda kaɗan, to kada mu gaji da cewa duk sanda wani abu ɗin muka ga zai cutar da mu, ai cara ɗin, saboda jifa-jifa yana amfanarwa. Wannan carar ce ta sa ba ma yaƙi da Nijar yanzu. Da tuni yanzu ana cikin wannan yaƙin. Da yanzu Allah ne ya san halin da muke ciki, saboda duk abin da ake ƙyashi namu, duk abin da ake ƙyashi namu za a rugurguza shi. Alal misali, ana ƙyashin me yasa masallatai suka fi masana'antu yawa a Kano ko a duniyar musulmin Najeriya. To kar kai mamaki wasu su ruguza masallatanmu na Najeriya su ce sojojin Nijar ne, su ruguza masallatan Nijar su ce sojojin Najeriya ne. Suna ƙyashin tsangayunmu da makarantun allo, suna jin haushi ba tare da wani ilimi, ba tare da wasu alƙaluma ba, za a ce wannan almajiran su ne suke zama 'yan ta'adda. Amma duk ɗan ta'addar da aka nuno mana shi a talabijin ana hira da shi, ka yi karatun allo? Zai ce a'a. Ka yi karatun islamiyya? A'a. Ka yi karatun boko? A'a. Duk wani wanda i wani ta'adi ba za a ce daga tsangaya kaza yake ba. Amma kullum ana so mu yarda cewar almajiranmu na makarantar allo da na tsangaya su ne matsala, su ne suke zama 'yan ta'adda ko kuma su ne za su zama 'yan ta'adda. To da ana yaƙi da Nijar, da yanzu Allah ne ya san tsangayun da aka farma a Najeriya a ce sojojin Nijar ne, a farma na Nijar a ce sojojin Najeriya ne. Kai har jami'o'in namu ma ƙarewa na bokon su ma ƙarshenta sai a ce an a'a, to ba ga Isra'ila nan ba, da jami'o'i da asibitoci da masallatai nawa suka rusa da sunan cewar 'yan Hamas suke bi sun ɓuya a wajen. Saboda haka da yanzu Allah ne ya san halin da muke ciki. Amma wannan yunƙurin da kuka yi aka yi ca, shi ne Allah ya kuɓutar da mu. Kuma ita ma Samowar duk da sun ɓuya a ƙarƙashin tebur, to ko da za su yi ta yanzu dai yanda aka riga aka nuna an farga, to ba za a yi ta da wannan gatsalin da wannan isar, don da an yi ta Da yanzu ba kar ku yi mamaki a ce duk wanda ya nuna ƙyama ga wani ɗan luwaɗi a gurfanar da shi. Kuma duk wani wanda ya kai ka ƙara cewa ka nuna ƙyama gare shi saboda ɗan luwaɗi ne shi, ko wata ta kai ƙara saboda ita 'yar maɗigo ce, saboda haka ta ga kana hararta da shi, sai su kama ka su hukunta ka. Amma yanzu ko za su yi wannan dokar, ban da wannan ɓangaren, ba su isa ba, don an nuna an gane. To haka ita ma wannan dokar, ita ma wannan abin da aka yi, alhamdulillahi, ya taimaka ƙwarai da gaske. 'Yan majalisun da suka yi fuffuka da wasu sun sauko sun ba da haƙuri, don haka sai ka ce ɗan wani alheri na demokaradiyya ya samu kenan. Waɗansu kuma da ba su ba da haƙuri ba suna ta kame-kame, suna ta ƙoƙarin su sa waɗansu su wanke su cewar ba fa haka suke nufi ba, a fahimce su fa. To wannan ma alheri ne. Wasu kuma sun roƙi a zo a zauna a ilmantar da su ɗin wai me aka gano ne. Kuma wallahi da aka zauna sai da suka raina kansu. Wallahi suka ce, ah, to ai su wallahi ba su gane, wallahi ba su gane ba. Amma da kuka tashi kuna cewa kuna zagin mutane, kuna cewa jahilai ne, mun yi magana da ka. Saboda haka abin da ya rage, ku riƙe wutar yadda ya kamata. Kuna jin labarin su, tarihin su Malam Aminu Kano? Kuna jin tarihin su Sardaunan Sokoto? Kuna jin tarihin su Tafawa Ɓalewa? To sanda suka ƙwato mu daga hannun Turawa, shekarunsu ba su kai naku ba, dai mafi yawan ku nan zurfin iliminsu bai kai naku ba. Ba su da wayar hannu, ba su da kwamfuta, ba su da intanet, ba su da social media, ba su da mota ma. Malam Aminu Kano ya aiki mutum Jos, a keke yake tafiya. Malam Ibrahim Kabo, Allah ya ji kansa da rahama, ya ba mu wannan tarihi. Wani lokacin a aiki mutum Zamfara, Gusau, ya tafi a ƙasa ya kai wasiƙa. Amma da haka suka iya tsara kansu suka ƙwato mu daga hannun Turawa. Akwai mamaki idan yanzu ku kuka kasa ƙwato mu daga hannun azzaluman 'yan siyasa. Da duk wannan falalar da kuke da ita. Sannan ba su da dattijai irin waɗanda suke kan wannan tebur ɗin da za su zo su nemi shawarwarinsu a saita su. Su ne dattijan, saboda su ne suka ɗara kowa ilimi a wannan zamanin nasu. Don haka wanda suka fi su shekaru suna bin su ne cewar bari mu ji abin da malam zai ce. Gashi sun fi su shekaru ninkin ba ninkin. Amma ku kuna da wannan falalar. Koyaushe za ku iya buga waya, za ku iya kawo ziyara, za ku iya haɗa taro, ku gayyato mu, mu ajiye abin da muke, mu zo mu ba ku shawarwari. Amma kuma in an tashi wai ku ƙyale har 'yan ƙanana ƙananan abubuwa, kamar yadda yanzu 'yan daba da 'yan ƙwacen waya suke so su hana zaman lafiya a Kano. Kun fi su ninkin ba ninkin, amma wai kun zuba ido kun ƙyale. Ko mu kuke jira bayan ƙarfinmu ya ƙare mu je mu tunkare su? Ko me kuke jira? Wa kuke jira yi muku wannan aiki da za ku ƙyale? Kun san inda suke, waɗansunsu unguwarku ɗaya, maƙwabtanku ne. Shi sai sun waɗansunsu sai sun yi mayen da ko ɗan yatsa ka sa ka dungure su faɗuwa za su yi, amma wai sai ku gudu ku bar su su cutar da mutane waɗanda bayin Allah, musamman mata da tsofaffi raunana. Sai ku ƙyale, kuna jira wataƙila jami'an tsaro su yi muku aikin ko? Da me za su ji? Da fadojin naku da kuke yi, ko da me za su yi? Ko da wannan abin da yake damun mutane? Dalla ku tsara kanku, ku hana su. Wanda suke ɗaure musu gindi, ku su ma ku mana maganin su. Ko taro aka ji kuna yi na addu'a kuna tsinewa wanda yake ɗaurewa 'yan daban nan gindi, da in jami'an tsaro sun kama su ake zuwa a matsa lamba a sako su ko a ɗaure su a je. Kowannen aka ji kuna yi, za ku sha mamakin abin da za ku sakamakon da za a samu. Amma kawai kun ƙyale ana neman a maida Kano wani waje da ba shi kenan ba.
Allah ya sauwaƙe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.